بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث اليوم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه المسلم. An karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qal, yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yaqul, yana cewa: man ra'a minkum munkaran, idan ɗayan ku ya ci karo da abin ƙi, abin da ake wanda ya saba wa shari'a, falyughayyirhu bi yadihi, to yayi ƙoƙarin kawar da shi me da hannunsa. Fa in lam yastati, idan kuma wannan abin ya fi ƙarfin me ya kawar da shi da hannunsa, fa bilisani, to yayi ƙoƙarin kawar da shi da bakinsa. Fa in lam yastati, idan kuma wannan abin ya fi ƙarfin hannunsa, ya fi ƙarfin ya kawar da shi da harshensa, to ya ce fa bi qalbihi, to ya kyamaci abin kawai a zuciyarsa. Wa zalika adhaful iman. Misali, yanzu akwai ƙasashen da idan musamman malami ma idan ya fito yayi magana akan ana aikata a wani abu wanda bai dace ba, sai ga an kama shi, an je an dakatar da shi, an raba shi da iyalansa da sauran wannan ɗin shi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan abin ya fi ƙarfin hannunka, ya fi ƙarfin bakinka, fa bi qalbi, to kawai ka kyamace shi a cikin zuciyarka. Wa zalika adhaful iman. Rawahul. Wannan shine abin da muka faɗa na dai game da fassara ko kuma takaitaccen bayani. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada, wanda kuma muka yi na kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kuskuren mu ya kuma ba mu ikon gyara. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.